وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To cikin ikon Allah, bayan watan azumin Ramadan mai albarka ya zo ya kuma tafi, cikin ikon Allah an kuma dawo ci gaba da tafsirinmu na sati-sati bisa sahalewa da kuma huwacewar Ubangiji. To, za mu tashi ne a aya ta 33. A yau muna 20 ko 19 ne? 20, ikon Allah, ga watan Shawwal. Ku duba, har Shawwal an samu kwana 20 yau. Kamar jiya ne aka fara azumin Ramadan, har gashi an kammala, an shigo Shawwal, Shawwal ya tafi, har an shigo kwana ta 20 yau. Waɗanda ba su samu damar azumtar azumin Shawwal ba, sai su yi hanzari su azumci waɗannan kwanaki masu daraja. Saboda hadithin Abu Ayyub al-Ansari cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya azumci Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya azumci kwanaki 6 na Shawwal, kamar ya azumci shekara ne. Saboda Ramadan kwana 30 zaka ɗauka, to 30 ɗin nan sau 10, 300. To kuma kwana 6 na Shawwal, 6 sau 10, 60, zai baka adadin kwanakin shekara kenan 360. Kaga shekara kenan guda cip cip daidai. To da kar a yi sakaci ko sanya da azumtar wannan lokaci. Kuma lokacin da muke faɗin wannan, ba ma la'akari da cewa an ce Imamuna Malik, Allah ya ƙara mai rahma, ya ce, kamar da ake dangantawa zuwa gare shi cewa shi ya karhanta yin azumin sita Shawwal saboda bai ga ana yi a Madina ba, ɗaya kenan. Na biyu, saboda kada jahili ya riskar da wannan azumin kamar still ana cikin Ramadan ne. Muka ce wani irin jahili ne wannan ko? An yi azumin Ramadan kwana 30 ko 29, an yi ƙaramar sallah, mu a ƙasar ma an ci tuwon sallah, an yi murna, duk bai san Ramadan ya wuce ba. Shiga za ghairu ma'qul. Tuma magana ce da aka danganta ga babban mutum irin Imam na Malik, wanda a duniyar kishin sunna Maliku ba baya yake ba, bal shi yana cikin hamilun raya. Har Shafi'i na cewa idza dhukira al-ulama'u fa Malikun an-najm. In an abarci malamai, Maliku ai tauraro ne. Ya ishe ka san matsayin shi Muwatta na Malik, wanda Shafi'i ke cewa ba samu littafi mafi inganci irin Muwatta ba. Sai suka ce da ya rayu ya ga Sahih Bukhari, kila da ya canza ra'ayi. Wala kulli hal, ana cewa Imam Malik na cewa sittu Shawwal kada mutane su riskar da shi cikin kwanakin abin nan. To amma in aka ce magana Annabi ta tabbata, wa kuma ke da wata magana? Sai ka aji maganarsa ka'inan man ka. Saboda ka sai mutum ya azumci waɗannan kwanaki. Sai dai amma muna ganin in ana bin ka azumin Ramadan, to zai fi kyau ka kammala shi wandan shi farilla ne, wannan kuma nafila ne. Ka gani, sai ka yi maza ka azumci bashin Ramadan kafin ka tunkari nafila. To amma inda za ka yi jinkiri har a ce wato kwanakin Ramadan ko kuma su saura kwana 6 ana bin ka Ramadan, to sai ka dakatar da Ramadan din, kai maza ka yi azumin sita Shawwal, saboda su kwanakin in sun tafi ba za a dawo da su ba. Amma ramuwar Ramadan daga nan har Sha'aban kana iya wannan qada'i. Wannan a taƙaice kenan, saboda abin yana da munasaba da waɗannan kwanaki. Saboda haka malam sai ka karanto mana innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Haka ne? Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الحياة، ذلك لهم خزي في الدنيا، ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
قال الله تبارك وتعالى: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Zuwa ƙarshen aya. Innama suka ce lil hasr wal qasr, kaɗai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah. Malamai suna kiran ayatul muharaba, ayar da ke magana akan hukuncin masu yaƙar Allah. Yaƙar Allah kamar yaya? Dokar shi ka ce za ka yi mata katsalandan, kamar abin da na faɗa a huɗu ba ɗazu. A ce akwai wani wata kotu ta wata ECOWAS wai tana kira a dakatar da, a janye, a kawar da dokar Penal Code ta shari'a ta jihar Kano mai lamba 382 a cikin baka ba. An gane ko? Ko kuma dokar 210 a dai cikin abin nan. A yi maza maza a janye saboda dokar tana magana kan blasphemy. Wai dan an ce an zagi annabi kuma sa ɗauka laifi. Kuma alƙalin da yake kunci ƙatoton kafiri ne fa. Wai ana gaya ma Kano ne ta janye. Domin yi rubuce-rubuce muka ce, look, blasphemy laws dokokinmu ne kuma namu ne, ba abin da ya shafe mu. Kuma rashin kunya ne ma ku ci za ku tunkari Kano ta janye wannan doka. Ina ruwan? Kuma wasu ƙungiya ce ta wasu fitsararru, wai su Expression Now Human Rights Initiative suna suka wannan ƙarar, suna ƙalubalantar haka. Duk ja'irci sai a kawo. Muka ce ke ECOWAS ai ƙungiya ce ta gamayyar kasuwannin ƙasashen Afirka ta Yamma. Ku ci gaba da abin da ya dame ku, tattalin arziki da gyara zamantakewa. Amma kar ku shigo harkar da ba ta. Addini is very sensitive. Ku ƙyale mu, lakum dinukum waliya din. Ba harkar ku ba ne. Blasphemy, taɓa Allah ko taɓa musulunci ko a zagi annabi, ma'udhu billah. Ai ga hukuncin shi. Ba ku ce za ku ce wai ai wannan abu is too excessive. To da ka da Allah a kiyaye kar a shigo gonar da take ba taku ba. Ku bar mu da addinin mu, lakum dinukum, kamar da na faɗa, waliyadi. Na shigo da wannan ne in maimaita domin ɓangaren yaƙar Ubangiji. Sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzan shi, ka duba sai ce wa rasulahu. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna kuma kai kawo a ban ƙasa suna masu ɓarna. Hukuncin su ka duba sai ba da hukunce-hukunce, an yi kattalu, ko dai a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, crucifixion, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannayensu, kafa hannun dama, kafar hagu, saɓanin juna. A nuna maka haɗarin irin wannan aiki na saɓo.
In ba a yi wannan ba, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga ban ƙasa, a ce ba ku ba zama cikin al'umma saboda kuna yaɗa ainihin wato ƙanjamau irin na saƙo da kuma laifi. Saboda me? Zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan shine a ɗanɗana musu abun kunya tun daga nan duniya. An gane ko? Walahum fil akhirati azabun azim. Gidan lahira kuma suna da azaba babba baya ga duk wani abun da suka gamu da shi. Illa alladhina tabu, wanda suka tuba. Ashe duk girman laifi in dai aka tuba shikenan, Allah shine ya qabalu tawbatan ba'di wa yafu an sayi'at. Allah ka azurta mu da tuba daga kowane abu da Allah ba ka so. Sai dai waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihi, su ma kafin a cafke su. In ka suka zo hannu, to magana tuba ai ta ƙare. Ku tuba kafin a samu damar kaiwa gare ku. In suka tuba kafin ku kai ga damƙe su, fa'alamu, ku sani, annallah, cewa Allah ghafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai kuma jin kai ne. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah, shine wasila. Babu laifi ka nemi wani abin da za ka riƙe shi ya ƙara kai ka ga Allah. Idan ka misali ka ɗaukan makanka saukar Ƙur'ani duk sati, ka ce wasila kake zuwa ga Allah. Yayi. Ka ɗaukan makanka duk juma'a misali za ka yi abinci ka raba ma talakawa. Wasila ce. Wabtahu ilayhi wasila. Ka ɗauki misali duk sati duk wata za ka kai ziyara ƙauyen da ka fito don ci gaba da ƙulla zumunta tsakaninka da yawanka. Wasila ce. Ka ɗaukan makanka tsarin duk wanda kake bi bashi kaga alamar ba zai iya ba, to ka yafe mai. Ya Ubangiji wasila ne zuwa gare. Ga sunan. Kun gane ko? To shine wasila. Ka ɗauka a duk sati za ka yi ma annabi salati ƙafa. Ka ɗauka sallar duha ba za ka yi sakaci da ita ba. Shine salatul awwabin. Innahu kana lil awabina ghafura. Sallar masu wato al'aubu ila Allah kenan. Almuhim, ku nemi wasila tsani zuwa ga Ubangiji. Wajahidu fi sabilihi, ku yi gwagwagwa, ku yi jihadi cikin tabbatar da hanyar Allah. La'allakum tuflihun, da fata za ku rabauta. La'allakum, wannan mimun ɗin nan, min menene? Mimun menene? Gyan mana. Mimul jama'a ne ai. La'allakum. Ko an ce la'allaka, da sai ka ce mutum ɗaya. An ce la'allaki, sai ce mace ce. An ce la'allakuma, la'allakum. Wani harafi ne ke nuna jama'a ake nufi? Na'am? Ha. Wannan mimun ana kiranta mai mimul jama'a. La'allakum tuflihun. To wanda ya karanta la'allakum tuflihun fa, in ka koma qira'at, wanda ya ce la'allakum tuflihun ya daidai? Cikin qura wake da irin wannan salo ɗin, wanda in ya gamu da mi'ara ta jama'a shi kullum yana sila ba yankewa, shi ne wa Ibn Kathir al-Makki, makaranci na biyu cikin a'immatul qira'a.
Amma Hafsu yakan yi idan hamzatul qata'i ta zo, baya yi a nan. Shi kuma Qalun yakan yi wani lokacin lokaci ya bari. Shine silatu mimil jam'i li Qalun bi khulfin anhu. Kuma shine ainihin ma'auni na alqurra ko kuma arwat Qalun Isa ibn Mina, almajirin al-imamu Nafi'u ibn Abdurrahman ibn Abi Ruwaym al-Madani. Araftum? Wannan muhimmi ne domin ilmul qira'at ya fi zamantowa kusa da alaƙa da tafsiri sama da ulumul Qur'an. Kwarai, domin zaka iske inda wani malami ke karanta wata kalmar sai ta baka fassara saɓanin da wani ya baka misali. Ka ɗauki maliki da maliki. Maliki mai mulki don tashin kiyama, amma maliki mamallaki. Sai ka ga to wacce cikin maliki da maliki, na ba da misali ne, wanne fi tabbatar da mulki? Hal kullu malikin malik? Duk maliku sarki ne? Eh, yanzu kai anta maliku qalansuwatika. Tayyib, kai sarki masu huluna ne? Tamam, maliki fa kace sarki ya fi samun canza ne mallaki kowa. Shi yasa kaga wato majority na makaranta can suka yi maliki, mutum biyu ne kawai suka ce maliki. Idan ka shiga Shatibiyya, in ka wuce babul isti'aza, babul basmala, da ya zo Fatiha, abin da ya fara da shi kenan a baiti na 108. Ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda sirati wa sirati liqumbula bihaythu ata wa sada zayin ashimmaha lada khalafin washmim li khalladi lawwala alaihum ilaihim hamzatun waladayhum jami'an bi dhammi al-ha'i waqfan wa mawsila. Ji Imam Shatibi dan bayo malamin nan. Mun yi waɗannan baitoci da wasu ɗalibai bayan dawata daga umra a Madina. To sai na rera a waƙen da nake, sai wani ɗalibi yake ce, eh to an ji to me rerawar laifi ne? A ai mishari na Kuwait yana na gama, waye baya na gama? Abdulbasir bai kira da tangimi mana ce wannan abu na kawai tanattu'i ne misali. Muddin na shigo muku da wani muddin baitocin Ash-Shatibi a Al-Bahr at-Tawil yayi, duk ɗalibin arud ya san Bahr at-Tawil menene tafila ɗinsa? Fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu fa'ulun mafa'il, ba shine ma'aunin ba? To ba mu karanta ba daga wajen wannan tafa'il. Eh, a wuri kaza ba samu taqati ba, wannan irin taqati, wannan tanattu'i ne da kankan ba kawai misali. Abdurrashid Sufi, fitaccen makarantar nan ɗan Somaliya, ya karanta muku abin da muka ce misali wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin wa siratin qumbula, bai fita ba kwata-kwata daga taf'ilat na albaharul at-tawil. Su babu dalilin yin gwalangwaso ciki, an fahimci ma'anan baitocin, babu matsala ciki. In ka ce za ka yi irin wannan kari a cikin bahar ramal, ba zai yiwu ba. Laisa man yaqta'u turqan batalan innama man yattaqillaha al-batal. Ka ɗauko wannan kari ba zai shiga ba. To tunda da wancan kare shi Mashari yayi, Sufi yayi, haka haka al-Ma'sarawi, fitaccen shugaban qira'a na Masar yayi. Su babu dalili ka ce in an karanta an kaza kaza misali, ko yan bid'a za su yi magana. Yana da wasu yan bid'a misali. Wani dan bid'a sai ce wai ko malam yana karanta diwani, wa ga maka diwani? Baka ma san da aka dosa baka ga falalle ne a she kai aka yi diwani diwano ji ba shi. Eh, ko da dai karatu ne, Shafi'i yana da diwani ai, Allah ya ramshe shi misali. Imam Shafi'i ai ma'anan diwani kundi na karatu.
In ka ɗauko kundi cike da bid'a ba ruwan da shi. Shi ya ɗauka ko an shiga layin sa ne. Kai kash wash ash. Karatu ne je kai bawan Allah. Baitoci ne na al-Imam Abu Qasim Ibn Firruh Al-Balansi Al-Shatibi Al-Ru'aini Al-Masri. An ka so ka ce Al-Fadili, wanda aka haifa shekara 538, ya rasu shekara 590 a Misra, bayan ya bar Shatiba. Ɗan baiwa ne wannan malami. Kuma kana magana wannan ne, Abubakar ibn Mujahid shine farkon wanda ya fara samar da makaranta guda bakwai. To kuma an caccake shi. Ibn Ammar al-Mahdawi al-Maghrib ya ce laqad akhta al-musabbi', wanda ya bakwantar da makaranci guda bakwai ya kuskure. Dan me ya kuskure? Tunda Ibn al-Jazari ya tabbatar da haka a cikin an-Nashr fil Qira'at al-Ashr, har yake da wato al-Qira'at al-Ashr al-Kubra was-Sughra, ta hanyar me? Ta hanyar Taiba, ba ta hanyar Durra ba na shi Imam Shafi'i. Abin da nake cewa wannan ba wata matsala ba ne. A fahimtun zai ke wata ran ɗalibai kamar da muka saba daura, wata ran mai daura akan muqaddimar Shatibi har zuwa basmala, isti'aza da basmala, har mu shiga abin da Allah ya sauka mana. Sai zaman to mabuɗi ƙwarai da gaske. Domin lallai qira'at na da tasiri wajen ainihin fassara. Na baka misali Maliki da Maliki. Biyu ne kaɗai suka ce Maliki. Dawa dawa. Duk cikin ƙura biyu ne suka ce Maliki. Wa maliki yawmiddin rawi nasirun wa inda sirati wa sirati liqum guda. Suwa dawa. Hafs. Dawa. Da Kisa'i su ne ramzin su ai, nunun dara. Kuma daga cikin in ka so ka ce mushkilar Shatibiyya ka gane rumuz ɗinsa. Rumuz na harufa abajada da kuma rumuz na kalmomi irin su hirmi misali, inda yake na mutum biyu da sauransu misali. Na'am, saboda haka a nan, saboda ya ce la'allakum tuflihun, da yake da la'allakum tuflihun ba iskali ba ne. Araftum? Saboda ko jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ku yi gwagwagwa wajen tabbatar da hanyar Allah ko kwa rabauta. Allahumma ja'alna minal muflihin.
Amin.
Ci gaba.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Innal ladhina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirce, law anna lahum ma fil ardi jami'a. Warsh ya yake karanta ma fil ardi? Ma fi lar. Kuma zaka iske lafazin malami a qira yakan yi tasiri hata a harshe. Wani malami dan Maroko ke can zai ce yanzu kaga misali mu karatun Imam Warsh ko riwayarsa yana tasiri a yaren mutanen Maghrib. Akan ce ijlis fil ard, ijlis fil ard. Yasa ba za ka ce fil ard ba? Ko mu mun tasirantu. Akwai wani malami ya rasu a nan Kano, Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Yakan ce marhaban bil dayfi lakrami, bil dayfi al akram. Misa ce lakram ne? Ya ta'affar. Amma balarabe ba cewa lakram, al-akram. Amma ya ce shaƙuwa da lafazin karatun Imam Warsh ko kace riwaya shi haka ke faɗa misali. Araftum? Allah ya ce waɗanda suka kafirce da suna da abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya, wa mithlahu, da kuma abin da yake tare da na ban ƙasan tare da shi, su mallake shi, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah. Wannan liyaftadu ko da kace lamul aqiba ko lamus sayrura ko kuma lamu Al'illa. In ka ce illa ne, ok, dan an gane ko? Shi ne lamul da ke cewa ne? Lamul dalili kenan, lamul illa kenan. Amma idan ka ce a daga ƙarshe dan, to ya zama lamul sirr ko lamul aqiba. Waɗanda suke sun kafirce da suna da abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya, da ninkin abin da ke ban ƙasa, su ba da shi ga Allah don su ceci kansu daga azabarin tashin kiyama, ma tuqbila minhum, wallahi da ba za a karɓa musu ba. Walahum azabun nalim, suna da azaba mai raɗaɗi, ko azabun alim, azaba mai raɗaɗi. Ci gaba.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Yuriduna an yakhruju minan nar, burinsu su fita daga annar. Annar, annir, na'am, wa annar. Fuska nawa kenan? Akwai ithbatul alif, akwai imala baina baina, akwai kuma kubra annir. A'udhu billahi minan nar. Cikin makaranta akwai mai kiran annas ya ce ne nes, waye wannan? Na'am, wane ne? Sheikh Nurai. Nurai marigayi na Sudan. Ai shi ba muqri ba, ana maganar limamai, shi ma ruwaya yake karantawa. Dan na yi karatu da ruwayar Hafsa sai ka ce ni Sheikh Nurai, Allah ya ji kan shi, kusan shekara 3 kenan ko da bari, Allah mishi gafara. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri الخن la khannas. Ni ta ce nes, to sai innas ta zo. Shi ne wa? Hafsu Duri ke. Hafsu Duri. Yau mun ɗan shigo ƙira'at ko? Hafsu Duri yana da ruwaya guda nawa? Na'am? Biyu daga wadawa. Da gaskiya ne. To amma agun Abu Amr al-Basri shi mai ruwaya na nawa ne? Agun Kisa'i mai ruwaya na nawa ne? Abin mamaki. Agun Kisa'i, Abu Amr al-Basri shine ar-rawi al-awwal, Abu Hafs. Amma agun al-Kisa'i, ikon Allah, mai ruwaya na biyu ne. Dan ya ce wa amma Aliyun fal-Kisa'i na'tuhu lima kana fil ihram fi tasarbala rawa laythuhum ko anhu Abul Harith ar-Rida wa Hafs huwa ad-Duri wa fi adh-dhikri qad khala. To shi Hafs ad-Duri haka yakan yi imala kubra a kalmar annas, ine daga Alkisa'i ne, kuma shine na biyu a nan, kuma Kisa'i na bakwai ne cikin makaranta ɗin nan, ba shine na farko ba. Abu Amr kuma na nawa ne? Na uku ne. Domin Shatibi da ya fara gabatar da Nafi'u Madina, sai je Makka, wanda ya ce Ibn Kathir kafirul qaumi mu'tala saboda isnadin shi. Sai garda je ainihin Basra, daga nan sai je Sham ya ɗauko Ibn Amir, sannan sai koma Kufa ya ɗauko mutum uku: Asim, Hamza, Al-Kisa'i. Kuma Kisa'in nan dai shine fitaccen malamin nahawun nan, ƙwaro a nahawu. Da haka suke kiran shi Ali bin Hamza Nahawi. Shekara da Sibawaihi shekara 180 gaban wato wane ne? Harun Rashid, bisa gayyatar Yahya al-Barmaki Akan rikicin da suka yi, watakila muku bayani akan shi. Ya ce da shi, ya kai Sibawaihi, shugaban nahun duniya, me za ka ce? Kuntu azunnu annal aqraba ashaddu las'atan min az-zumburi fa idha huwa hiya ko fa idha huwa iyaha. Aka yi cirko-cirko, wannan nahawu ne. Shi kuma Imam al-Kisai ɗin nan dama muqri'i ne. Abin da yasa ya bazama ya koyi Arabiya har ya zama mai cirtuta, an ce ya zauna ne cikin wasu ƙauyawa da ya Arabiya, sai suka ce, kai ka zauna cikinmu kana ɓanna a Arabiya? Sai ce, kai ina da ƙur'ani ba san Arabiya ba. Wannan ya sa ya bazama sai da ya je duk yankunan ƙasashen Larabawa a ƙauyuka ya tattaro lugat ɗinsu ta yadda kar a wayance mishi a Arabiya, kuma ya zamanto hamilin raya. So ba bacci suka yi, wallahi mana baccin mu ke yi. Allah ka gyara halaye. Amin. Tayyib. Allah ya ce yuriduna, ka karanta wurin? Su waɗannan kafirai 'yan wuta, yuriduna an yakhruju minan nari, so suke su fice daga wuta, wa ma hum bi kharijina minha, ina ba masu ficewa ne daga cikin ta ba fa, walahum azabun muqim, suna da azaba na dindindin muqim. Na'udhu billahi min azabin nar. Aya ta gaba malam, wasariqu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Har zuwa ƙarshen aya. Ita ce aya mai lamba 38. Allah ce wasariqu da ɓarawo shine as-sariqu. Wasariqatu da ɓarauniya, in kuka kama su kuma za a yanke musu hukunci daga hukuncin, faqta'u aydiyahuma. In ka so ka ce ku guntule ko ku yanke hannayensu su biyu. An gane ko? Jaza'an sakamako ne bima kasaba, saboda abin da suka tsirfanta, suka tsururta, suka aikata, nakalan narko ne, aza tamyiz, a matsayin ɗanɗana musu uquba ba daga kowa ba daga Allah. Wallahu azizun Hakim. Allah shine aziz, mabuwayi, kuma hakimun gwani. To a nan ayar na magana ne kan hukuncin sata. Domin as-sariqu an ɗauko ne daga mai saraka. Filin kenan ko? Saraka. Fa'ala. Me mudari'in? Na'am? Yasriqu. Fa'ala yaf'ilu. Ina ma'aunin? Oke, shine ma'aunin ko? Ina fi'ilin babi din? Saraka yasriqu. Fa'ala yaf'ilu. Daraba yadribu. Kinan asalin fi'ilin wani iri ne? Ma'ukunci ne. Abinda muke kira ma'ukunci matun burburi. Guda uku ne a asalin shi. Saraka yasriqu. To mecece sata? A'udhu billah. Suka ce shine ɗauko ko ɗauke wani abu daga hurumin da baka da ikon taɓawa. To da haka wasu ke ganin, ah, wannan aka ba shi ajiyar dukiya ta jama'a ta gwamnati, shi nashi cin amana ne, har ya fi sata ma muni. Ya fi sata muni. Domin yana da iko ya je ya bibi dukiyar hukuma ya kasafta saboda an ba shi amana. Amma ɓarawo fa, ai ba shi da wannan hurumi ɗin. Shi ɓuya ma yake yi kafin ya zo. To kai an amince da kai, sai ka mai da shi makamfata, ya zama cin amana, ya zama khiyana. Har munin shafi na sata, a'udhu billah.
To da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace. To akwai wata hikima da malamai suka fito da shi. Suka ce da aka zo maganar zina a usul sai aka fara ambaton mace. Azzanatu, ko ba haka ba ne? Amma da aka zo sata fa, ba aka gabatar gogon kenan. Amma yani gwalangwaso da kareraya ka bar wa mace. Ita 'yar ado ce. Dalilin wannan taghannuj da kareraya sai ta ji hankali mara lafiya. Amma sata sai aka ce namiji, saboda kila ya fi ƙarfin hali, shi zai iya tsallaka ma gida, yana da gang na operation. Shi za idan ga mace ɓarauniya ba ƙaramar mai bushewa zuciya ba ce, don ba a tsammana ka da gare ta. Amma tun da ta yi, dole hukunci ya hauta. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. To al-imam wato Ibn Rushd al-Hafid cikin Albidaya da ya tashi maganan hannu, don Allah ce aidehuma. Larabawa idan suka ce hannu, idan ka saki kalmar hannu tun daga kafaɗa har nan sunan shi hannu. To ma ba da ma ka je ka yanke hannu baka koma zuwa ga tsarin Annabi Muhammad, domin shi ke fassara maka ma'anar Qur'ani, ko ba haka ba? Wa anzalna ilayka dhikra, an saukar da litubayyana dan ka bayyana mutane. Shi ya yanke hannu a nan ya yanke haka Sayyidina Umar. Ba shi kenan baka zuwa ka yanke nan, amma daga nan zuwa duk hannu ne. Ba shi baka ɗaukan ayar zalla baka ji zuwa ga fassarar Annabi ba. Daga nan zaka fahimci halakar da masu kiran kansu mu qur'aniyun ne, ba mu da hadisi. Kaga halakar ko na sha faɗa ba qur'aniyun ba ne, shaytaniyun. Shaytaniyun. Because ta yaya zaka fahimci qur'ani? Ga wanda Allah ya bashi qur'ani. Eh, ai za mu iya fahimta. Wace fahimta kake da ita? A ai a larabci haka suka ce. O, ka yadda da larabcin jahiliya, ba ka yadda da mafi fasahar larabawa Annabi Muhammad ba ko? Wace irin halaka ce wai? Allah ka kiyashe.
Amin.
Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. Na fasara ko? Sakamako kan ma kasaba. Abinda suka tsirfanta, tsohuwar Hausa ce wannan, ko kace suka tsorurta, ko kace suka aikata ka huta. Nakalan azaba ce daga Allah. Wallahu shi Allah azizun buwaye ne, Hakim kuma gani. Suka ce azza faqadara fa hakama. Yana da buwaya. Mutum yana iya zamantowa aziz amma ba mai hikima ba. Mutum ya zamantowa mai hikima amma ba shi da izza. Sai zamanto Allah ta'ala shi ke da sifofin nan guda biyu, wallahu azizun Hakim. Allah gagara misali ne, buwaye gagara misali, sannan kuma gwani ne. Tayyib, to ya jama'a, miƙidarin nawa ne in aka sace za a ce sata? Yanzu mutum in ya saci ₦50 a yanzu, a yanke hannu? ₦50. A yanke hannu? A 1990 ₦50 akwai yanke hannu? 1990 shekara nawa kenan? Shekara 32, ₦50 ɗaukewa za a yanke hannu? To a yanzu ₦50 akwai yanke hannu? To me dalili? 50 ta shekara 32 ita ce yau? Ita ce mana a lamba. A lamba ita ce, amma a purchasing capacity ba. Alƙuwa shira'iyya. To daga nan ne matsalar fiƙi ta zo. Aka ce wanda ya baka rancen ₦30,000 a 1980, 30 ya baka rance, kuma Allah ya raya ko har bana 2025, ya ce malam kuɗi na, sai ka ɗauko 30 ka bashi. Sai ce a wallahi ban yadda ba. Ce a to ai 30 ka bani. Ce a sai rigima ta kaure, sai gaban alƙali. Alƙali ce tunda yake haka ne, Kai a shekara 1980 me za ka yi da wannan 30,000? Ce dama zan je in sai kujeran haji ne guda uku. Saboda ka George ce to shikenan, kai abin da za ka yi inda kana ce haka ne, je ka sayo mai kujerar haji na 30,000 a bana. Je ka Pilgrim Board ka gani zai yi misali. To bisa wannan suka ce ba zai yiwu ba in aka ɗauki tsawon lokaci sai ka kalli ƙimar da ta biya buƙata wancan lokaci. Kuma wannan na ga shefi adalci. Amma inda ajiya za ka ba mutum ko da shekaru na kwankwan bilo ne. Wata wasu ta Sheikh Aminuddin, Allah ji kamale, ya ce kwankwan bilo. Shekaru mai yawa in dai ajiya ka bani ko shekara 100 ne haka zan baka. A to na ci ne? To ka bani ajiyar naira 30,000 shekaru 50, kai ne ba za ka karɓa ba, haka zan baka abinka. Amma muddin na amfana da wannan kuɗin, to ba zai yi ka bani wannan kuɗin ka misali. Wannan ita ce fahimta mafi kyau. To nake cewa ƙimar nawa ne za a ce sata ai. To la'alla sai mu je zuwa ga masana harkokin canjin kuɗi. Naira mu dai ga ta nan, Allah gyara mana kuɗi. Kana maganar ka ba da naira wajen dubu ina jin da 500. 600 ko? A baka dala ƙwaya ɗaya. Astaghfirullah. Lissafin da na kwanan nan a Saudiya da na yi da ake gaya min, wato sai ka ba da riyal 24,000 da muka yi lissafi naira miliyan 11. Kuma abin bakin cikin babu alamar kuɗin kamar zai murmure. Kullum sai ka ji naira depreciates. Kamin ka ji appreciation, depreciation kusan ya fi yawa. To ko wannan yana wasu daɗi ne? Akwai wanda suna jin daɗin haka ne? Akwai mana. Ai yana daga cikin makircin World Economic Order na yau. Kuma yadda dukiyar mutane ƙasa, ku ci gaba da yunwata su, siyasar ta guda uku: tajwi', takhwif, tajhil. Tajwi', be hungry, make your dog hungry, it obeys you. Shi ne suke ce jawwi kalbak yatba'ak. Kar a taɓa bari currency ya yi sama. Da na je Uganda a Kampala na last month kafin azumin nan, sai ɗalibanmu da ke suna sun wajen 1000 suna karatu a misali a jami'ar Uganda. Sai suka ce to ai malam, ai mu naira in muka taho da ita daga Najeriya a nan, ai naira a nan sarauniya ce. Ce ko? Suka ce to ai a gida kana maganar naira 1000 nan sai ka ba da shilin 3,000 a baka dala ɗaya. Daga nan suka ce ƙasashe biyar naira ta doke kuɗinsu. Na ce ashe kukan daɗi muke wani lokaci. Ita ma duk da haka ai ba ma son haka ai. Yanzu kuna jin Allah zai kai mu lokacin da a ce misali naira ta yi daidai da dala? Kuma zalika ala Allah. Amma malam tafiya ta tafiya. So ka abin da nake cewa ƙimar. To amma kuɗin da kake gani ƙimar shi ba ta kai a yi sata ba, a gun wani ai ƙima ce. Yanzu almajirin da ke buƙata ka ba shi naira 100, sai ka sace mai 500. To za a yanke hannu kan 500? Ita ma ta rasa ƙima. Ko za a kalli yadda mutane suke ne mafi yawa. Sai a ce ai ba za a la'akari da wani ba, sai a kalli yanayin mutane generally. Ko kusan 500 dai ba komai bace a yau. Haka ne? Yanzu ka fita daga masallacin nan sai ka tsinci 500. Sai ka zo nan liman ka ce akan makalla cigiya ake na shekara guda. Shekara guda 500? A shekara ta misali. Ta zai je ka sai kosai ka raba kawai. Amma inda za ka tsinci kuɗi mai ɗan nauyi-nauyi 5,000, 10,000, to wannan sai mun cigi ta shekara guda ce. Ni haka na fahimci matsalar. Ok. To haka dai lamarin yake.
To amma dai sata sata ce. Allah kuma ka tsare mu da ita.
Amin.
Kuma ku sani cikin tabbataccen hadisi, la yasriqu sariqu mu'min uhum illa mu'mini baya sata sai an cire imani. Haka ma zina, a'udhu billah. Suka ce in an kare imanin zai dawo ko zai ci gaba da lingering yana raito akan mutum. Allah ka samu ƙarfin zuciya.
Amin.
Da ɓarawo da ɓarauniya, haka aya take ko? Ku yanke hannayensu, sakamako ne saboda abin da suka tsirfanta ko suka aikata ko suka tsorurta. Nakalan narko ne daga Ubangiji. Wallahu azizun Hakim. Allah mabuwayi ne gwani. Sai ce faman taba, amma duk wanda ya tuba. Haka ne?
Na'am.
To mecece tuba? Suka ce arruju'u ila ta'a min al-ma'siyah. Dawowa daga zuwa da'a daga sako. Ko kuma a nan ƙasa ƙasa mai lahallari ai ya gaya mana wa shuruqu tawbati annadmu ala, da kuma niyya ba za a koma ba, kuma wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sune sharuɗa uku, amma sai ka ƙara sharaɗi na huɗu, in akwai haƙƙin mutane sai ka radul mazalim. Araftum?
Na'am.
Tayyib. Saboda haka wanda ya tuba min ba'di zulmihi, bayan zaluncin shi. To kaga nan Allah ya kira sata zalunci. Kenan zalunci hawa hawa ne. Akwai inda shirka ita ce zalunci. Inna shirka la zulmun, cikin Luqman aya ta 13. Amma kuma Allah na cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Al-An'am aya 82. Kenan akwai zalunci a mu'amala, akwai a aqida, alright? Mafi hatsari zaluncin shirka. Domin sai Allah ya ce wanda ya tuba daga zaluncin shi, wa aslaha, ya kuma gyatta, ya gyara aikin, shikenan fa inna Allah yatubu alaihi. Allahumma tu alaina jami'a. Lalle Allah zai karɓi tuban shi, saboda inna Allah, lalle Allah ghafurur rahim, mai yawan gafara ne mai jin kai. Za mu yi samun aya ɗaya? Oh, a cika? Da mun so mu kai rubu'i ne. Okay, sai mu tsaya wurin. To Allah ya samu dace. Shikenan, dama sunnar wannan masallaci mai albarka Masjidus Sahaba shekaru 24 5 6 shine in aka je hutu karatuttuka kan dawo bayan Qur'ani yayi jagoran buɗe mana majalisa. Kuma ranar Juma'a karatuka sun dawo kenan, za mu ci gaba da yi. Allah ya sanya mana albarka, ya samu mun dace, ya karɓi ayyukanmu, Allah ya mana albarka, ya haɓaka imaninmu, in ajalinmu ya zo ya samu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ɗazu wata bayar Allah zan shigo, ta zo da takardu daga asibiti.